Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To, mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu yau za mu yi magana ne akan hanyar da za a bi domin a magance matsalolin ciwon kai. Misali, idan yaron ki yana fama da matsalan ciwon kai ko kina fama da matsalan ciwon kai, yanda za a yi shine a nemi man kanumfari. Idan aka samu man kanumfari, so wannan man kanumfarin shi za a ɗauka ana shafawa a goshi. Duk lokacin da kan mutum yake ciwo, zai amfani da wannan man kanumfari sai yana shafawa a goshi. In dai sha Allah in dai mutum yana shafa wannan man kanumfari a goshi, zai ga ya samu sauƙi a matsalolin ciwon kai. Zai ga wannan ciwon kan nashi yana samun sauƙi akai-akai. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.